Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Laifin Waye. Shirin Laifin Waye shiri ne da zai dinga kawo muku batutuwa akan zamantakewa. Tare da ni Fatima Ishaq ta cikin wannan tasha tamu ta Kunnen Gari TV. A yau muna ɗauke ne da batun zamantakewa tsakanin uwa da ‘'ya'yayanta. Zamantakewa ita ce haɗuwar zama guri guda. Akan wannan Bahaushe ke cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Akan wannan mun samu labarurruka da dama akan zamantakewar iyaye da ‘'ya'yayensu mata. Misali, ‘yarki ta kai munzalin goga kafaɗa da ke, bai kamata ta zamanto abokiyar gabarki ba, sai dai ta zama abokiyar shawara da ke. Misali, da wa ya kamata ta dinga shawara? Wa ya kamata ya san sirrinta? Uwa, wannan haƙƙinki ne da ki ja ‘yarki a jiki domin ba ta shawarwari na gari. Sannan ki haƙurƙurtar da ita da abin da ke damunta. Ta haka ne za ta iya samun sauƙin abin da ke damunta a cikin zuciya, ta ji daɗin zama da ke a matsayin ki na mahaifiyarta. Uwa, ki sani cewa Allah ya ba ku ‘ya'yaye ne amana, kuma zai tambaye ku a bisa amanar da ya ba ku. Uwa, ki tuna da wannan, ki sani akwai tsufa, za ki buƙaci mai taimaka miki, sannan akwai mutuwa, za ki buƙaci mai yi miki addu'a. Kuma ‘ya'yaye, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shirin, za ku ji tamu nasihar tsakaninku da iyaye. Shirin Laifin Waye shiri ne da zai dinga gayyato muku al'umma daban-daban don jin irin tasu zamantakewar da Allah ya haɗa su da al'umma. Kada ku manta, za ku iya samun mu a Facebook, Twitter, TikTok da Instagram da kuma website ɗinmu da Kunnen Gari TV. Tare da ni Fatima Ishaq.